Bai taɓa yin wata magana ta basira wadda jama'a suka girgiza kai aka ce, "Kai, gaskiyar magana na yayi bayani." Ba taɓa haka ba.
Ya taɓa yi ba.
Ko a Facebook ka gana posta wani bayani da yayi na ilimi.
Ƙwarai ko.
Ka ji yayi wani bayani.
Ku soma tunanin ɗaukan ₦100 kawai kuna ba wa ƙungiyar nan saboda Allah. Sannan kuma ƙungiyar kanta tana buƙatar tallafi ta tsaya da ƙafafunta ba tare da mun shiga roƙo ba. Inda 'yan Izala miliyon 1 muke da su a Najeriya misali, kun san mun fi haka. Jihar Adamawa kawai an kai kusan miliyon 1. Na tabbatar da inda kowa zai cire ₦100 kowane ƙarshen wata ya ce a sa a account ɗin ƙungiya saboda Allah, da kowane wata muna da sadakan naira miliyon 100. Idan da kowace jiha daga cikin jihohi 30 za su kawo haka miliyon ɗaya ɗaya so 30 kenan, kowane wata muna da nawa? Kusan biliyon 3 kenan. Kaga za mu iya yin ayyuka da yawa. Don haka mun ɗauki hanya, muna roƙon kowa ya tunanin cewa ba sai manya-manyan mutanen nan ba da muke ganin su su ne kawai za su taimaka wa addini. Ku soma tunanin ɗaukan ₦100 kawai kuna ba wa ƙungiyar nan saboda Allah. Za ta daina roƙo, za ta daina bara. Da wannan ₦100n kan nan za a iya gina jami'an Musulunci a Najeriya, za a iya gina abubuwa da dama. Don haka 'yan uwa, yau rana ce.